Sakina, babi na 46. Bismillahirrahmanirrahim. Yana isa asibiti aka tura ta emergency. Likita ya ce tiyata za a yi mata, suna buƙatar jinin gaggawa. Babu yanda ɗan Liti ya iya, dole ya ce a gwada nasa jinin a gani ko zai yi daidai. Aka gwada ma bai yi ba. Mai ɗaukar jinin ke gaya masa, akwai wanda ya saba ba da jininsa ana biyansa. Idan ya yarda a kira shi sai su tsadance ya biya. Ba a son ransa ya amince ba. Nan da nan aka kira shi. Suka tsadance ya biya shi 2,000 aka ɗiba. Ga kuma kuɗin aiki 12,750. Don haushi, kamar ya ce ba shi da su. Wannan shi ne, maimakon ya ci bulus, ya dawo yana cacan kuɗi saboda neman lafiyarta. Wucewar minti 30 aka fito da ita da jariri namiji. Santalele da shi, ga kyau ga girma. Shi kansa likitan sai da ya ji kamar a ce bebin nashi ne. Malaman jinya kuwa kamar su lashe yaron. Ai kuwa ɗan Liti yaƙe kawai yake yi cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da bai wuce awa ɗaya ba. An warware masa kusan 15,000. Bai ma san me za ta ci ba nan gaba, magungunanta. Yana tsakar wannan tunanin wata nursing ta zo ta gaya masa a kawo kayan da za a sa wa bebi. Kuɗin aljihunsa kaf sun ƙare. Sai da ya koma Fandogari rai a ɓace. Ayuba ya yi ta masa dariya yana masa kirari. Angon ƙarni, angon ƙarni. Bai kula shi ba, ya shiga ciki ya sake lalo wasu kuɗin ya fito ya koma. A Kagaran ya shiga wani shago, ya sayo kayan jarirai kala huɗu da rigar sanyi, sai sabulu da omon wanki. Ya koma asibiti ya kai musu aka sa wa yaron. Mama tana kwance bata farfaɗo ba tukunna. Aka kawo masa jariri ya karɓa ya zura masa ido. Gabansa ya faɗi, ya ce a ransa, ka ga shegen yaro, kamar mu ɗaya da shi. Maimakon ka kwaso uwarka, sai ka ɗebo ni? Tun yanzu kenan ka nuna min baka da kunya. Ya ba wa kansa dariya, ya shiga yi kamar mahaukaci. Kwana 7 mama ta gyagije, tare da taimakon likitoci da wasu masu jinya saboda ƙaryar da suka yi. Wai daga nesa suke, kuma iyayensu ba sa son aurensu, shi ya sa babu wanda ya zo jinyarta. Bebinsu sai ƙara kyau yake yi. Shi ya ƙara jawo musu farin jini a wajen ma'aikatan asibiti da masu son taimaka musu. Ranar da ta cika kwana 7 aka sallame su. Likita ya gindaya mata sharuɗɗa banda aikin ƙarfi. Sannan ta tabbata tana samun isasshen kayan ƙarin jini don ta yi saurin maida jikinta. Sati ɗaya aka ba su su dawo a ƙara duba lafiyarta. Suka yi sallama da kowa cike da kewa, don an riga an saba da su. Ɗan Liti ya kwashe su a mota suka kama hanya. Sun fara tafiya ta kalle sa ido koɗe ta ce, har yanzu ban ji ka faɗi sunan yaron nan ba. Kawai ƙarya na yi wa mutanen nan, ake kiransa Adamu. Ji ta yi kawai ya make mata baki. Kar in sake ji bakinki ya kira wannan sunan. Dama na ƙyale ki ne don ganin mutane. Don iskanci ki rasa sunan da za ki sa wa shegen ɗanki, sai sunan ubana? Tuni take rungume da baki, ido waje take kallonsa. Ta ce, haba ɗan Liti, ba ka tausayina. Da na san sunan babanka ne zan faɗa? Wallahi zuwa kawai sunan ya min, na faɗa musu shi ya sa ranar da ka zo da Ayuba suke ta kiranka baban Adamu. Ya sake kawo mata wani dukan, ya ce sake faɗi kika yi? Wato raini ya shiga tsakaninmu ko? Ba ki san cewa ina jin haushinki ba ko? To ki bi a hankali. Idan kina neman zaman lafiya da ni. Idan na sake jin Adamu a bakinki, sai na karya ki wallahi. Tagumi ta doka, tana ƙwalla tana kallonsa. Allah ya baka haƙuri ɗan Liti. Yaron nan dai ɗanka ne. Duk sunan da ka ce a kira da shi za ana kiransa. Ba na so na ɓata maka rai ɗan Liti. Amma kai abu kaɗan sai fushi. Ya ce babu ruwana da sunan yaro. Idan kin so ma kina kiransa biri. Duk ɗaya a wajena. Ta ce Allah ya huci zuciyarka. Maganar ba ta kai haka ba. Tun da ranar Talata aka haife shi, za muna kiransa da mai kuɗi. Ya ɗan dube ta kaɗan ya kau da kai. Ya rage naki. In kin so ma kina kiransa miloniya. Wannan ke ya dama. Za ta yi magana ya ɗaga mata hannu. Ban son ji don Allah. Ki min shiru.
Ta sunkuyar da kai tana kallon yaron da yake jikinta yana ta bacci abinsa. Har suka iso gida. Ba su yi wani magana ba, ya tsaya ƙofar gida ta fito, ya taya ta kwashe kaya. Taron mutane na ta kallon su suna mamakin wannan lamari. Bai zauna ba ya juya yana ƙoƙarin ficewa. Ta ce, ya maganar abinci, zan girka ne ko za ana kawo min na sayarwa? Ya kalle ta sama da ƙasa ya ce, wai ke me kika ɗauke ni? Ba ki ganin kuɗin da na kashe a asibiti? Ko shagon kike so a rushe na tsugunna? Ba ga sauran kayan ci nan ba ki sha? Ki haɗa mana. Ke da ma ba a so ki nannagi abu mai nauyi? Ya ja tsaki ya yi waje. Ta koma gefen katifa tana taɓa baki. A ranta tana faɗin, Allah ya huci zuciyarka. Ta ɗan gyara waje ta mai da kai ta kwanta. Ba a jima ba bacci ya ɗauke ta. Bayan sallar la'asar, kukan yaro ya tashe ta. Ta tashi da sauri ta ba shi nono da ruwa. Nan da nan ya sake komawa barci. Ta fito tsakar gida, tana hamma, tare da biƙar yunwa. Ta yi ɗan shawaginta a tsakar gidan ta koma ɗaki. Ta janyo ledar kayan ti ta zuba a kofi, ta janyo flas za ta tsiyaye ruwa. Ta ji babu ruwan. Ta saki tsaki ta nufi kicin, babu itace ko ɗaya, bare ta ɗaura. Haka ta dawo ta sha ti da ruwan sanyi. Ta sake kwanciya, don babu abin da za ta yi har ƙarfe 9n dare. Ba ta ga Ɗan Litin ba, bare ta sa ran wani abin sanyawa a baka. Ga yunwa tana sha'awar ta ci mai ɗan gishiri-gishiri. Nan take ta yafa gyale ta zura silifas, ta ɗauki jariri, ta ja ƙofa ta yi waje. Ta lallaɓa a hankali ta yi wajen Ɗan Liti. Yana ganin ta ya ɗaura fuska. Yayin da Ayuba ya taso ya karɓi mai kuɗi. Me ya kawo ki? In ji Ɗan Liti. Ta ce, na ji shiru ne ga yunwa ina ji. Ba akwai kayan ti ba? Wai me ke damun ki ne? Murya a raunana ta ce, na sha wallahi. Da ma ruwan sanyi na sha, babu sauran ruwan zafi, kuma babu itace. Mai ɗan gishiri nake sha'awan ci, ko ɗan yaya ne. Ya gyara zama, ni fa ba ubanki ba ne, ba kuma mijinki ba, bare kina ɗaura min wannan nauyin. Kin gane ko? Daga taimako sai ya zama tsiya? Ki ɗauki duk nauyinki ki ɗaura min. To ba fa zai yiwu ba kin ji ko? Kar ki sake biyo ni shago. Ki ce na baki wani abu. Abin da na samu na baki ba sai kin matsa min ba. Kar ki sake ɗauko ɗanki ki zo min nan. Idan kunne ya ji. Ta ce yi haƙuri. Ya ce wa Ayuba ba ta ɗanta ta koma. Ta karɓe shi ta juya za ta wuce. Ta ji yana faɗin, ba ta taliya ɗaya ta je ta dafa kar ta cinye ni. Ta karɓa tana murna ya wurga mata ₦20 ta sayi itacen. Jikinta na rawa ta ɗauka har da godiya. Ta saɓo yaronta ta koma gida. Sai yanzu ma take tunanin a ina za ta samo iccen dare ya yi. Ta sauke numfashi, ta koma ta kwanta da yunwarta. Da safe da kanta ta je ta nemo itace, ta tafasa ruwa ta ɗora a flask ɗin. Ta yi wa ɗanta wanka ita ma ta yi. Ta haɗa ti ta sha da ragowar biredi. Ta yi wanka ta yi wanki, duka ita kaɗai. An jima kuma dole ta ɓararraka taliyan da za ta ci, ko ta ci gaba da shan shayi. Aikin ya mata yawa ita ɗaya. Shi ya sa duk wantawar da za ta yi sai zazzaɓi ya rufe ta. Maganar haihuwarta kuwa na ci gaba da yaɗuwa a gari. Wasu 'yan mata masu karambani har suna zuwa mata barka. Haka ta ci gaba da manejin rayuwa sai abin da Ɗan Liti ya ga dama yake kawo mata ta ci. A lokacin da kuma ya ga dama. Kwana 7 suka cika, ta yi masa maganar komawarsa asibiti. Kai tsaye ya ce bai zuwa. Allah da ikonsa, jikinta ya haɗe kamar yana samun kyakkyawar kulawa. Haka mai kuɗi ya yi ɓulɓul da shi, alamun ruwan nonon da yake sha yana da kyau. Ba ta dai zuwa ko'ina, saboda Ɗan Liti ya hana. Ko me ya sa? Oho, shi kaɗai ya san dalilin yin hakan. Wannan satin shi ne ake bikin Baraka da Mahmud ɗinta. Mama na gida, mai kuɗi goye a bayanta. Tun safe ba ta sa komai a cikinta ba, har zuwa yanzu da aka idar da sallar la'asar. Tagumi hannu biyu ta yi. Tunani take, lafiya? Me ya faru da Ɗan Liti bai zo ba? Ba ta samu amsar ba, ta ji tsayuwar motarsa.
Farin ciki ya lulluɓe ta, ta taso ta tarbe su. Babu walwala ya wuce ta ya shige ɗaki. Ta biyo sa a baya ta zauna kusa da shi tana tambaya. Wa ya taɓa min sweetheart ɗina? Ko fushin ne tun jiya? Ya ɓallo mata harara ya ce, kina son wani marin ko? To ki ci gaba da tada min wannan zancen. Ta ɗan kaɗa kai tana murmushi ta ce, sha kuruminka. In dai maganar aure ne ba zan sake yi maka ba. Duk lokacin da ka ga ya dace sai mu yi. Shi ya sa ban gan ka ba tun safe? Ido ya zura yana kallon ta. Ban sani ba. Ta ce yi haƙuri shalele. Me zan ci yau? Ya ce babu. Ki tashi ki shirya ki je gidan biki ki ci. Ta ce bikin wa? Ya ce ke saboda sakarci ma baki san ana bikin 'yar uwarki ba? Bikin yarinyar nan ake yi Baraka. Ware ido ta yi ta washe baki. Bikin Baraka ake yi? To ina zan sani ka hana ni fita? Ya yi ta mata banza yana kallon ta. Ai dama ni kike gani na hana ki fita. To uban me za ki yi a wajen? Kina samun ci kina samun sha. Kin fi so ki rinƙa yawo kwararo-kwararo da goyo ana nuna ki? To shi kenan tunda kin fi son hakan ga hanya nan. Amma ki sani ƙwayar dawa ba zan kawo miki gidan nan ba. Da sauri ta rungume shi. Allah sarki ɗan litina. Ba haka ba ne. Ni ma ba na sha'awar fitan tunda ba ka so. Yanzu bari in shirya ka sauke ni a gidan bikin. A razane ya kalle ta. Wai ke me yasa jaka ce? Kawai sai in ɗauke ki a mota in kai ki gidan biki ana kallon mu? Idan ke mahaukaciya ce, ni da hankalina, na san abin da nake yi. Ya ja dogon tsaki ya tashi da sauri. Ya fita yana faɗin sakaryar yarinya. Kullum sai ta ɓata wa mutum rai. Ta taso ta biyo shi tana ba shi haƙuri. Bai saurare ta ba ya faɗa mota abinsa. Ta dawo tana hawaye tana shirya mai kuɗi. Ta goya shi ta rufe gyalenta ta kulle gidan. Bata zame ko ina ba sai gidan su Baraka. Ana tsaka da biki kallo ya dawo kanta. Duk 'yan uwa na kallonta a wulaƙance. Tana gaishe su suna basarwa. Kai tsaye inda Inna Saude take can ta dosa. Ta kuma zuba mata ido har ta ƙaraso gunta. Sannu Inna, ta bi ta daga kallo. Daga ina? Ta ce daga gida. Yanzu ɗan Liti yake gaya min ashe auren Baraka ake. Na ce ina na sani. Inna Saude ta ce dama ya za a yi ki sani. Ke ko kunya baki ji ba? Kika ratso jama'ar nan da goyo kika shigo? Dube ki kamar an koro ki, babu mamaki ma. Baki ci abinci ba. Duk baki ya wani bushe. Anya kuwa mama, ba za ki ji magana ba ko? Wannan duniyar ka gama da iyayenka lafiya ma ya ka ƙare. Balle ke kina kallo mahaifiyarki ta faɗi ta mutu saboda baƙin ciki. Mahaifinki na can bisa keken nakasassu. Amma duk wannan bai sa kin yi nadama ba mama. Ke kuwa wace irin iskar duniya ke kwasar ki? Ta marairaice take magana. Inna, bai kamata ku rinƙa ganin laifina ba. Ni kaɗai. Ta katse ta da sauri. Rufe min baki sakarya. Da yana son aurenki da tuntuni bai zo ya yi magana ba. Tun yaushe kika haihu? Ina lissafi watan ki 5 kenan. Ya ijiye ki kawai kin biye masa kuna watsewa. Wallahi ki guji makomarki. Ki kuma guji wulaƙancin ɗa namiji. Ga shi nan ai kin fara gani. Da haka kike? To wallahi ki kuka da kanki. Kar ma ki ce kin san ni. Saboda haka juya ki koma inda kika fito. Ta ce ai dama shi ma ɗan Liti ya ce in ya shirya zai zo ya same ki a ɗaura mana aure. Ta watso mata harara ta ja dogon tsaki za ta wuce. Mama ta ce ban ga amaryar ba inna. Ina take? Ta juyo ta ce suna maƙwabta ita da ƙawayenta. Ta yi tafiyar ta sabgoginta. Mama ta shiga gabza loma. Rabonta da abinci da naman kaza har ta manta. Ta yi ta zabgawa tana zara ido gwanin tausayi. Kankace kwabo, ta tada shinkafar nan cikin kwano tas. Ta kora da ruwa da kunun aya, ta yi gyatsa ta yi hamdala. Sannan ta ji ta a duniya. Tana nan tsuru kamar mujiya. Baraka ta shigo cikin gidan. Inna ke gaya mata mama ta zo.
To masu sauraro, bari mu dakata a nan.